A fili wa'inda mai karatu in ya karanta ya yi tadabburinsu zai gane kuma zai faɗaka abin da wa'innan ayoyi suke nufi. Kamar yadda muka sani, tilka ismul ishara ne ya dillu alal ba'id, wanda yake nuni akan abu mafi nisa, ko suka ce a'a li bu'dihi fil azhani wal qulub, domin ayoyin yanda yana nuni akan zukata waɗanda suke riƙe da alƙur'ani, suke haddace da shi a cikin zukata, shine ake nuni zuwa gare su. Tilka ayatul kitabil mubin, wa'innan ayoyi ne na alƙur'ani bayyanannu waɗanda suke cikin ƙiraza da zukata na muminai wanda suka haddace shi. Tilka ayatul kitabil mubin, wa'innan ayoyi, wa'innan hukunce-hukunce wa'inda Allah ya saukar a cikin wannan alƙur'ani almubin, bayyanannu ne, wa'inda suke na gaskiya da suke nuni akan suke ɓata ɓarna, na gaskiya wa'inda suke nuni akan shari'a suke ɓata ɓata, na gaskiya wa'inda suke bayyanannu suke bayyanar da abin da yake mutashabihi bai fito fili ba. Shine tilka ayatul kitabil mubin, wa'incan ayoyi, wa'innan ayoyi da Allah ya saukar kafin wannan sura, dukkan su ayoyi ne na cikin wannan alƙur'ani wanda Allah ya saukar, wa'inda suke bayyanannu domin mutane su karanta su faɗaka su san addininsu, mutane su karanta su kuma yi ibada da su wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, alarama.
لعلك باقع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Allah madaukakin sarki yake cewa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, la'allaka baqi'un nafsaka, la'allaka baqi'un nafsaka lil ishfaq. Allah yana tausaya masa kamar kai mai hallakar da kanka ne. Baqi'un nafsaka, kai ya Rasulullah kana mai hallakar da kanka. Allah ya kuno mu'minin, saboda mutane ba su musulunta ba, ba su zamo muminai ba, ba su anshi addinin nan naka ba. Haka sai ya sanya ka bakin cikin haka kar ya kai ka zuwa ka hallakar da kanka saboda mutane ba su anshi musulunci ba. Dukkan la'alla harafi ne na raja, da irin su asa harafofi na raja'i da tamanni da ƙur'ani ke zuwa da su. Malaman tafsiri suka ce fi zatin lahi subhanahu wa ta'ala tufidul yaqin, ba wai suna ma'anan sa rai ba. La'alla, la'allani azuruka al-yau, wataƙila in ziyarce ka gidanka yau, ina maka la'alla, ina maka, ina sa ran zan ziyarce ka. Ko asa almaridu an yashfiya, muna fata muna tsammanin falalle ya kusa wannan mara lafiyan ya samu wato waraka. To gare mu ɗan adam ne muke sa rai muke fata, amma duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo su a cikin Alƙur'ani irin su asa da la'alla, malamai suka ce tufidul yaqin, suna tabbatar da yaqini ne lallai ya Rasulallah, baki la'allaka ay yaqinun laka baki'un nafsaka, lalle mun gani gare ka ya Rasulallah ka kusa ka hallakar da kanka. Baki'un nafsaka, ka kusa ka hallakar da kanka. Allah ya kunu mu'minin, sabida mutananka ba su zamo muminai ba. Damuwa, kar ka bari damuwa ta hallakar da kai, bakin ciki ya sa ka ciwo, ya sa ka ka hallaka, ya sa ka ka mutu, kasancewan jama'anka mutanenka ba su musulunta ba. Kalmar bake, Zamakhshari ya ce albak'u fil lugha shine wato yankewa, shine bak'u, wato yanke abu ko yanka abu ka wuce gona da iri wurin yankarsa. Kamar yadda muka sani, baya halatta wa mutum ya zo yanka, ya zo wurin yanka ya cire kan gaba ɗaya. Ba a so mutum ya wahal da abin yankarsa.
A sanda yake yanka, daga ya yanke makogaro, makoshi, shikenan. Shine hadisi ya tabbata menene? Idan ɗayan ku zai yi yanka, ya wasa abin yankarsa sosai domin liyurih zabihatahu, dan ya hutar da abin da zai yanka. Ba a so ka zo yankan abin yanka kai ta gigar gigar, kai kana wahala, ita abin yanka kana ta bata wahala. To baka ko albak'u shine yanka, mutum ya yanke abu gaba ɗayansa. La'allaka baki'un nafsaka, lalle kai kana so ka makura kanka, ka hallakar da kanka ya Rasulallah. Shine kinaya ne na bakin ciki. Idan bakin ciki yawa mutum yawa, damuwa yawa mutum yawa, sai ya haɗu zuciya, ya haɗu rai, ya mutu ko? To ya Rasulallah, la'allaka baki'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Yanzu kai zaka hallakar da kanka saboda mutanenka sun ƙi zama muminai, sun ƙi amsan addininka. Wannan damuwa da baƙin cikin rashin musuluntarsu, Allah Maɗaukakin sarki yake ma annabin shi kashedi ya sauwaƙa wa kansa, ya sassauta wa ransa. Wanda Allah ya hukunta zai musulunta zai musulunta, wanda Allah bai hukunta ba, bai kaddari zai musulunta ba, ba zai musulunta ba. Kada to harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haƙiƙa wani manzo ya zo muku daga cikin kawukanku, Allah ya aiko shi daga cikinku mutane, daga cikinku ƙabilunku wanda kuka sani Allah ya tada ya aiko shi. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne a gare ku ku shiga musulunci. Annabi ba wanda ya kai shi kwaɗayi da jin daɗin ya ga kafiri ya musulunta, sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi mai rangwame ne, mai rahama ne, mai tausayi ne ga muminai. Azizun alaihi ma anittum, abin ma anittum, abin da ke baku ya, abin da ke sa ku damuwa, azizun alaihi, yana bakantawa annabi rai. Annabi idan ya ga musulmi mumini yana cikin wani hali, shi annabi ya fi ka kai mumini damuwar da kake ciki. Annabi in ya ganka a cikinta, shi annabi ya fi ka damuwa, sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake rarrashin shi, yake masa tasliya, yake ɗebe masa damuwa, yake cire masa baƙin ciki. Kada kasancewar rashin musuluntan wa'innan al'umma, rashin ansansu ga musulunci, rashin musuluntansu kada ya kai ka zuwa ga hallaka. Ma alaika illal balag, ba abin da zaka iya kai meye naka sai dai ka isar musu da musulunci, ka isar da saƙon da Allah ya baka. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shiryatar da wanda kake so, Allah madaukakin sarki shike iya, shike da damar ya shiryatar da wanda yake so. Allah yake gaya masa, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Dan adam gabaki ɗayansu mun nuna musu hanyoyi, in ma su bi su gode na hanyar musulunci, ko kuma su bi hanya ta ɓata, hanya ta kafirci, ta wuta. Saboda haka haka ake so mu zamo ƴan uwa, mu zamo abin ƴan uwanmu musulmai muminai ya shafe mu. Mi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah yake masa rarrashi, ya sauka, ya sassauta wa kansa, ya yayyafa ma zuciyar shi ruwan sanyi. Rashin ansan kafirai musulunci kada ya sa shi damuwar da za ta kai shi zuwa ga hallaka. To kai ma ɗan uwa ka zamo kana damuwa sanda ka ga wani cikin ƴan uwa musulmai yana saɓan Allah, kai ma ka tausaya masa ka damu. Sanda ka ga wani cikin kafirci aka gashi a hanya ta bayyana daidai a gare shi ta zai dawo cikin musulunci, ya ƙi bin wannan tafarki, kai ma wannan abin ya sa ka cikin damuwa, ka ji kana tausaya masa, ka ji kana tausayinsa. Me duk yanda za ka yi ka jawo shi cikin musulunci, ka jawo shi zuwa ga imani, ka aikata haka ɗan uwa.
La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Yanzu kai ka zamo mai hallakar da kanka sakamakon wa'innan mutane kufaru Quraish ba su zamo mu'minai ba, Allah ya kunu mu'minin, dan ba su zamo ba. Yanzu zaka hallakar da kanka cikin bakin ciki da damuwa. Mun gani ya annabi ya zamo cikin damuwa, sai da ya kira wannan shekara shekarar bakin ciki, amul huzn. A wannan shekara amminsa Abu Talib ya rasu, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta bi duk hanyoyi na shari'a don ya shiryatar da wannan ammin nasa, domin amminsa ya taimake shi, ya tsaya tsayin daka wurin kare annabi daga cutarwan Qurayshawa. Amma ga amminsa yana kan karaga ta mutuwa, gadon mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙari ta duk yanda zai yi ya ga wannan amin nasa ya musulunta, wannan amin nasa ya shigo musulunci. Haka da amin nan nasa ya mutu bai musulunta ba. Matarsa ta farko wacce sanda yake tare da ita bai auri kowace mata ba, ita ce Khadija radiyallahu anha, ita ma a wannan shekara ta rasu. Ga wacce take taimakon shi a kasancewanta mata gare shi, take taimakon shi da dukiyarta, take rarrashin shi duk wani damuwa da bakin ciki in ya shiga cikin mutane suka ɓata masa rai, ya dawo zuwa gare ta, za ta rarrashe shi, za ta cire masa duk wani damuwa da bakin ciki. Ita ma gashi ta rasu. Amminsa wanda ya kare jama'a akan cutar da shi, akan kashe shi, akan shiri na kisa duk da suka yi, gashi ita ma, gashi shi ma Allah ya ɗauke shi. Sabida damuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shiga ciki, har yake kiran wannan shekara amul huzn, shekarar bakin ciki, shekarar damuwa wacce Annabi ya shiga ciki. Shine Allah yake gaya masa, la'allaka baki'un nafsaka, ya kake kada ka hallakar da kanka ya Rasulullah, Allah ya kunu mu'minin, sabida mutanenka kafiran Qurayshawa ba su musulunta ba, wannan damuwan kar ya kai ka ga hallaka. Kai ma dan uwa kana da ƴan uwa, kai iyayenka su musulunta ba su musulunta ba, kullun kana cikin damuwa, ka sassauta wa kanka. Allah bai rubuta, bai kaddar cewa za su musulunta ba. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kada ka zamo ka hallakar da kanka zuwa ga mutanen da suka ƙi amsan musulunci. Ba a hannunka shiryatar da su yake ba. Shari'a ta tawfiqi ba a hannunka take ba ya Rasulullah. Shari'a amma ta bayani da iya cusa bayani da iya bayyanar da bayani gare ka yake. Duk iyayen bayanin ka kayi, amma cusa shari'a a cikin zukata wannan ba naka ba ne, na Allah ne madaukakin sarki. Saboda haka 'yan uwa, mu zamo masu damuwa in muka ga wani wanda hanyoyin shari'a suka bayyana gare shi yake shari'a. Mu damu idan muka ga wani ɗan uwanmu baya bin dokokin Allah. Mu damu in muka ga wani ya bijire wa dokar Allah, baya sallah, baya bin dokar Allah, baya da'a ga iyayen shi, baya bin karantarwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa ka damuwa. Shi mumini kullum ga mumini ko musulmi ɗan uwansa yana tausayi, yana cike da damuwa in ya gan shi ya kauce wa hanya. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya wa annabinsa a wani wuri, fala tazhabu alaihim nafsuka, fala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Kada ka tafiyar da ranka kullum cikin kunci da damuwa kake da bakin ciki akan mutanenka waɗanda ba su musulunta ba. Kar ka sa wa kanka hawan jini, kar ka sa wa kanka damuwa ya Rasulullah. Ku ga fa damuwa da annabi ke shiga ciki saboda mutane ba su musulunta ba. Gani yake yi ai laifin kaman daga gare shi ne, gobe kiyama Allah zai kama shi. Mun aiko ka zuwa ga mutane ka kira su zuwa ga addini, ya baka kira su duk sun musulunta ba? Sai da wa'innan ayoyi suka sauka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu natsuwa, annabi ya samu jin sauƙi a ransa.
Haka ake so kuma malaman makaranta ku zamo kana cike da damuwa a sanda ka karantar da ɗalibai ka samu wasu a cikin ajin ba su iya ba, ba su gane ba. Kada ka ce ai ni na yi nawa, tunda an samu mutum uku huɗu ko majority ko rabi sun iya sun gane, ai shikenan na yi nawa. A'a, ka zamo mai damuwa a aji kaga kana makin takarda, wani na cin zero, wani yana faɗi, wani ya kamata ka fi wannan ɗalibin damuwa. Kamar yadda malaman tarbiyya suka ce babu jahili, babu jahili. In kaga jahili, wato daga malamin ne hanyar karantarwar tashi ta munana. Saboda haka malamai mu zamo muna lura a aji da method da za mu rinka kawowa a aji na karantarwa, ya zamo kowa da kowa iya gwargwado kowa ya gane. Ba zai yi kowa ya gane 100% ba, amma yi ƙoƙari kowa dai ya gane. In wancan ya gane 90 cikin 100, wannan 80, wannan 60, wannan 50, ya zamo har zuwa 20. Kar a samu wanda gaba ɗaya bai gane inda aka sa gaba ba. To malami bai ci nasara ba. Malami ya yi ƙoƙari ya sa zillimin ƙoƙarin ya ga ya karantar da ɗaliban shi, ya sa a ransa ikon duk dabaru na karantarwa ya ga an iya, sai Allah ya taimake shi. To saboda haka ‘yan uwa mu zamo abin da wani ɗan uwanmu muka ga yana aikatawa na rashin kyautawa, na rashin ɗa'a ga Allah, ya dame mu. Kada mu zamo masu cewa ina ruwanmu, shi ya jiyo, na gan shi yana saɓan Allah, ko ba zai yi sallah ba, ni ba zan ce masa ba, in ya ga dama kar ya yi, ai ni ba zan sa ta ba, ai ni ba zan taɓa ce mai yayi ba. A'a, shi muminin ƙwarai, wani abu in ya shafi mumini ko ya yi kusuri ko ya samu tasgaro wurin bautan Allah, damun ɗan uwansa mumini yake. Kullum mumini ƙoƙari yake alkhairi da yake aikatawa ya janyo ‘yan uwansa mumini. Wannan aya an saukar da ita ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma gare mu aikinta yake. Mu zamo masu damuwa a sanda muka ga rashin shiriyan wasu daga cikinmu musulmai. Mu zamo masu damuwa sanda muka ga wasu sun yi ƙasa a gwiwa wurin dagewa ga bautar Allah subhanahu wata'ala. An gane wannan ko? La'allaka baki'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ya Rasulullah, ka sauƙaƙa wa kanka, kar ka zamo mai cusawa ranka baƙin ciki da damuwa dan da yawan muminai, da yawan mutane ba su zamo muminai ba. Wannan ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Ka sauwaƙa wa kanka. Na'am, Alaramma, sai Allah ya ce mi.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Inna sha'nu nazzil alaihim minas sama'i ayatan. Allah madaukakin sarki ya ce in mun ga dama, da na ga dama, da na so, nunazzil alaihim minas sama'i ayatan. Wa'innan kafiran naka ya Rasulallah da kake ta damuwa, kake shiga bakin ciki don sun ƙi musulunta, Allah ya ce da na ga dama, da na so, da na saukar da wasu ayoyi daga sama, da na saukar da wasu mu'ujizozi. Malamai suka ce aya a nan ba ƙur'ani ba, da mun saukar da mu'ujizozi abin da za su gani su wa'aztu, wannan zai sa su imani da dole. Amma ba a son imanin dole. Musulunci baya matsawa, la ikraha fid din. Ana son su yi imani, imanu khudu'in, imanu mashi'atihim, imani na san su da yardarsu, ba imani na ijibari na matsawa ba. Allah ya ce a wata aya, walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Ubangijinka ya so, da dukkan wanda suke ban ƙasa da sun yi imani. Ta yaya Allah sai ya saukar da kai mai ya hana ka imani? Yana so ya ga wani abu ƙuru-ƙuru, sai Allah ya saukar mai da abin da zai gani, ya ga wannan abin, ya ji tsoron abin, ya sa ya imani. Wa'incan al'umma su ce abin da suke so su gani kafin su yi imani sai sun ga an yi kaza, to Allah zai saukar da kazan don su yi imani.
Amma Allah bai so haka ba, sai ya so cewa imani imani ne na mashi'a, imani ne na istita'a, na mutum ganin damarsa, na mutum ya soma kansa, ba imani ijibari ba. Wanda Allah da ya so ya matsa, akwai yanda zai yi ya saukar da ayoyi mu'jizozi wanda duk kafiri in ya gani sai ya bar kafircin shi, ya bi musulunci, ya shiga musulunci. Shine Allah yake cewa inna sha'anu nazzil alaihim minas sama'i ayatan. Da mun so, inda mun ga dama, da mun saukar musu daga sama ayatan, mu'jizozi, fa dhallat a'naquhum laha khadi'in, sai kaga wuyoyinsu sun miƙa wuya suna masu ƙasƙan da kai gare su, sai kaga shugabanninsu, sai kaga jagororinsu, sai kaga manyansu sun miƙa wuya, waɗanda suke ƙarƙashinsu su ma za su biyo gaba ɗaya su zamo masu ƙanƙan da kai, masu amsa kira zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Fadhallat a'naquhum, malaman tafsiri suka ce yana da ma'ana biyu. Fadhallat a'naquhum, ai za su zo suna masu ƙasƙantar da kansu, suna masu ƙasƙantar da kansu zuwa ga Allah. Da ya saukar musu da mu'jizozi, za su zo su ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah su yi imani. Laha khadi'ina, ai ga wannan ayoyi, wannan mu'jizozi da Allah ya saukar, ita za su sa su zo su khadi'ina, suna masu ƙasƙantar da kai, suna masu imani. Ma'ana na biyu, fadhallat a'naquhum, a'naquhum ay ru'asa'uhum wa kubara'uhum, manyan su ƴan lagwada, shugabannin su, inda Allah ya ga dama zai saukar da mu'ujizan da manya-manyan kafirai, manya-manyan shugabannin su, laha khadi'ina, za su kankan da kai ga wa'innan mu'ujizozin. In ko manya ko a gida ne uba da uwa suka bi abu, zaka samu 'ya'ya sun taso akan mene? Akan wannan abu. Idan shugabanni waɗanda ake jin maganansu masu mulki suka amsa kira, za ka samu duk mabiya su ma sun bi. Ka duba kaga ko a siyasa ko a neman mulki, mai nema za ka ga gurin shugabanni, sarakuna, manyan malamai yake zuwa, saboda suna da mabiya da magoya baya. Su in suka yadda suka amshe ka, suka ce za su yi ka, to za su sa magoya bayan su su ɗaga hannunka su ce a yi. Shine Allah madaukakin sarki ce fa dhallat a'naquhum, ma'anahu ay fayarda biha kibaruhum wa ru'asa'uhum. Manyan kafirai, shugabanninsu za su yi imani su yarda ganin wa'innan mu'ujizozi da Ƙur'ani ya saukar, da Allah ya saukar daga sama, su ce to saboda haka mun yi imani, duk wanda yake tare da mu yake bin tafarkin mu cikin mabiyanmu, kowa ya imani ya bi. Allah ya ce da mun so za mu saukar. Malamai suka ce ku kalli siyaƙin ayar, inna sha istiqbaliya kenan, da mun so kenan nan gaba. Amma sai ya ce fa dhallat a'naquhum, ay dhallat, fa dhallat a'naquhum, wuyoyinsu ta riga ma ta miƙa wuya, manyansu sun riga sun miƙa wuya. Zallat a'naquhum, a farko ya kawo shi siga mudari'i, inna sha'nu nazzil, mudari'i yadullu ala al-istiqbal, nan gaba in muka ga kafiran nan kafircin su yayi yawa, dogewan su a bijirewan su yayi yawa, to za mu iya saukar da wata mu'jiza. Sai kuma ya ce fadhallat a'naquhum, wannan fadhallat din ana kiran fa'un nan fa'ul fasiha, zallat ta'un nan kuma ta'un ce lil mubalaga. Ko suka ce a'a ta'un ce ta ta'anis domin unuq mu'annas ne. Suka ce a'a fadhallat a'naquhum ay kubara'uhum. Wato a farko siyaƙin farko an kawo shi mudari, a siyaƙi na biyu an kawo shi madi. Da mun so nan gaba za mu saukar da wasu mu'ujizozi wanda dole manyan mutane wuyoyinsu za su miƙa wuya, ko manyan mutane za su miƙa wuya. Malamai suka ce wannan aya a yanzu a wannan zamani ake ƙara fahimtarta. Kamar yaya? Inna sha'anu nazzil, in muka so za mu saukar minas sama'i daga sama ayatan wata mu'jiza. Malamai mu'asirun suka ce daga cikin mu'jizozi Wanda Allah ya saukar ya wa'aztar da kafiri da munafiki da mushriki, yakan wannan ayar ta isa ta sa shi yayi imani. Malamai suka ce ku kalli irin mu'ujiza ta corona da Allah ya kawo. Babu wata ƙasa da corona bata shiga ba, babu wani gida, babu wani gari, babu wani saƙo da lungu da bata shiga ba. Aya ce kawai. Launa sha'u inna sha'nu nazzil minas sama'i ayatan, wata mu'jiza, fa dhallat a'naquhum, kowa zai miƙa wuya ya yarda cuta ce, annoba ce. Corona da ta zo sai da ta sa kowa ya miƙa wuya, kafiri da mushriki da munafiki har da musulmi ya yarda musiba ce, annoba ce. Wa ya kawo ta? Wa ya yaɗa ta? Allah. To me ya kamata? Kowa ya miƙa wuya. Da yawa akwai wayanda suka miƙa wuya, sun ga babu hanyar kariya gare ta. Me maganinta? Babu. Kawai sai dai a baka rigakafi, a ce ka toshe kunne, a ce ka samu social distance, a ce ka fito, a ce ka zauna gida, iri-iri. Babu ga wani magani da za a ce maka in ka kamu ka sha za ka warke. Malamai suka ce wannan aya a wannan zamanin ta fi fitowa fili ga al'umma, ya kamata a ƙara fahimtar wannan aya. Inna sha'anu nazzil minas sama'i aya. In mun so da mun saukar. Wasu malamai suka ce sai ma nan gaba Allah zai ta saukar da mu'jizozinsa wanda manyan mutane in mun lura, in mun tuna annobar corona, su suka fi tsoronta, suka fi miƙa wuya. Na san manyan sarakuna, manyan masu kuɗin da suka kulle gidajensu, suka kulle kansu, kowaye kai ba za su yadda ka shigo su yi hulɗa da kai ba. Malamai suka ce shine fadhallat a'naquhum ay kubara'uhum. Wannan aya mu'jiza da Allah ya saukar, zaka samu shi ƙaramin mutum, shi talaka, shi mabiyi, ba ruwan shi. A ce social distance ya ce ba zai yi ba, a ce ya sa takunkumi ya ƙi, a ce ya kaza, kuma kaga Allah ya tsare shi. Wa abin ya fi firgitawa, ya fi ba tsoro? Malamai suka ce kubara'uhum, su dai a anaquhum din wanda Qur'ani ya faɗi. Malamai suka ce Qur'ani sashen shi ke fassara sashi. Akwai tafsirin Qur'ani bil Qur'an, akwai tafsirin Qur'ani bis sunna, akwai tafsirin Qur'ani bi aqwali sahaba, tafsirin Qur'ani bi aqwali tabi'in, tafsirin Qur'ani bi mukayyinatil asr, bi kainuniyatil zaman. Abubuwa da ke faruwa na yau da gobe a cikin zamanin da muke ciki, shi ma zai fassara maka Qur'ani. Musiba annoba ta lokacin corona ita ke fassara mana wannan aya. Inna sha nunazzil alaihim minas sama ayatan, inda mun ga dama mun so, Allah ya ce za da mun saukar kenan. Fadhallat, tunda ya kawo shi madi, in fa mun saukar, manyan mutane sun riga sun miƙa wuya, sai aka ce fadhallat maimakon ta yadhilluna a anaquhum laha, a'a, amma ce fadhallat, sun riga sun miƙa wuya, manyan su sun miƙa wuya, sun yadda da wannan annoban, da wannan ayoyi mu'jiza da aka saukar, sun yadda. Laha khadi'ina, sai kaga suna masu ƙanƙan da wuya. Saboda haka ‘yan uwa, duk abin da ke samun mu muke ganin shi na zamani yake faruwa, wallahi mu'jiza ce Allah ke ƙara kawo shi gare ka mumini, ka ƙara yaƙinin akwai Allah. Gare shi kafiri, Allah yana ƙara kawo shi don ya faɗakar da shi, ya wa'astar da shi, ya gane, ya komo ya bi Allah, ya bauta masa. Saboda haka ‘yan uwa, duk ababen da ke faruwa a wannan zamani Na musibu, na jarabtawa, Allah yana ƙara tabbatar maka ne kai mumini ka ƙara imani. Yana ƙara mu'jizantarwa ne ga kafiri da mushriki ya gane akwai Allah, dan ya zo ya bi Allah, ya gane, ya yarda ya bi Allah. Ba za a rasa ba a duniya wanda sakamakon corona ya musulunta. La'alla ya ga yayi iya shi likita ne, duk ƙwarewarsa ya yi amfani da ita, amma ya ga wannan annoba ya ƙi. Kuma in za mu iya tunawa, ka duba annobar corona, ba a iya ganin shi, ido bai iya ganin ga annoban. Ya zama mu'ujiza, ya zama mu'ujiza. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki in ya so yana da nau'i nau'i kala kala na mu'ujiza da zai saukar a duniya dan mumini ya gani ya ƙara imani, kafiri ya gani ya sa shi ya dawo ya bi Allah ya musulunta. Wallahu a'lam. Na'am, Alaramma.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Wa ma ya'tihim min zikirin min ar-rahman, wa ma ya'tihim, babu wani abu da ya zo musu min zikirin na ƙur'ani, min ar-rahmani, daga Allah mai rahama, muhdasin, sabo, illa kanu anhu mu'ridin, face sun kasance masu kau da kai, masu bujirewa game da shi. Su kafirai, wa ma ya'tihim min zikirin, ba wani aya ko ƙur'ani ko wani abu da Allah zai saukar. Zikir annabi ma'ana ƙur'an. Wa ma ya'tihim min alqur'ani, ba wani wahayi na ƙur'ani da Allah zai saukar wa annabinsa. Minar Rahman, daga Allah mai rahama wannan wahayin yake. Muhdathin, sabo, a saukar da aya yau, gobe a ƙara saukar musu da wani muhdas wanda ake ƙara saukar musu da shi yau da gobe. Illa kanu anhum mu'ridin, face sun kasance masu kangarewa, masu bujirewa game da wannan sabon wahayi da kullum ake saukarwa game da shi, ake saukar musu. Duk wahayin da aka saukar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta shi gare su, ya nuna su, ya kira su zuwa gare shi, face sun kasance masu bujirewa game da shi. Ma ya atihim min zikri allati tufidu ala al-umum, nafiya ce. Ma ya atihim, babu wani irin zikirin min rabb min ar-rahman ya atihim, ba wani ambato, ba wani wa'azi da zai zo musu face sun bijire. Wa'azin nan muhdas, malamai suka ce muhdasin ai wanda yake zuwa shay'an ba'da shay'in, lokaci bayan lokaci. Wani abu ya faru a saukar da shi, wani abu hukuncin shi ake buƙata Allah ya saukar da shi, shine jadid. Muhdasin ai jadidin, ba wani wahayi sabo da za a saukar face kafirai sun bujire, sun ƙaryata, sun yi musu, sun ce ba su yadda ba. Ma ya atihim min zikri min Rahman, daga Allah mai rahama, illa kanu anhu mu'ridin, face sun kasance su kafirai masu bijirewa ne, masu ƙaryatawa ne, masu nuna ba su san da haka ba ne. Duk wahayin da aka saukar sai sun ƙaryata shi. Malamai suka ce ya atihim min Allahi wa min rasuli sallallahu alaihi wasallam ilaihim, duk wani wahayi da ya zo daga Allah ta hannun annabi sai sun ƙaryata shi. Ma ya atihim minar Rahman min zikirin minar Rahman, duk wani ƙur'ani, duk wani wahayi da ya zo musu daga Allah, ai ba direct daga Allah Allah yake saukar da shi zuwa gare su suke ƙaryatawa ba, a'a, bi wasitati nabihi wa huwa an wasitati mala'ika Jibril alaihi salam. Allah ya saukar da Ƙur'ani zuwa ga annabi ta wasiɗa, ta hanya ta aikowan Jibril ya zo da shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya iso da shi zuwa ga mutanensa. Amma sai a nan Allah Maɗaukakin sarki ya yi usulubin ya cire mala'ika Jibrilu, ya cire ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A madadin wanda ya ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya ƙaryata wa Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce wa ma ya atihim min zikirin minar rahmani, bai ce minar rasuli ilar minallahi ilar rasuli ba, daga Allah ya zo zuwa ga annabi sai suka ƙaryata. A'a, duk wani wahayi, duk wani ƙur'ani, duk wani faɗakarwa da Allah ya kawo musu, kaman Allah ne da kanshi ya zo da shi ya kawo musu suka ƙaryata. Saboda duk wanda ya ƙaryata annabi, wa man yuti'il rasula faqad ata Allah, duk wanda yayi wa annabi da'a yayi wa Allah da'a. To haka ma mafhumul mukalafa, duk wanda ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya ce wa ma ya'tihim min zikr, wa ma ya'tihim min zikrin minar Rahman, daga Allah madaukakin sarki. Duk abin da ya zo musu daga Allah, ba wai Allah ba ne da kansa ya zo ya kawo musu suka ƙaryata. A'a, ya aiko mala'ika Jibrilu ya kawo wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi shi kuma ya isar gare su. Amma sai Allah ya cire su ya ce a'a, duk wani zikiri, wani ƙur'ani da ya zo daga Allah zuwa gare su sai su ƙaryata. Illa kanu anhu mu'ridin, face sun kasance masu wato bujirewa, masu kau da kai. A ce musu Allah ya ce, su ce ina, su aiwane ya ce. I'rad kala-kala ne, akwai i'radul qalb, akwai i'radul badan, akwai i'radul lisan. I'radul badan shine mutum ya gusar da jikin shi daga duk inda ake ambatan Allah, masallaci, wurin karatun Qur'ani, wurin wa'azi baya halatta. Shi ma mutum yayi i'radul badan. Ana so duk inda ka ji za a yi muhadara, za a yi wa'azi, za a yi lakca, ka halarta. Akwai i'radul qalb, bujirewa abin ambatan Allah a zuciyarka, baka ambatan Allah, baka karatun Qur'ani. Akwai i'radul lisan, bujirewa na harshe, kayi bujirewa na harshe, baka karatu, baka zikiri, baka ambatan Allah, baka ayyukan alkhairi, baka koyar da harshenka yin wani abu na musulunci ba. To su wa'innan kafiran wanne suke yi? Duka suke yi. Illa kanu anhu mu'ridin, face sun bujire wa Qur'ani, sun bujire wa annabi, sun bujire wa imani, sun bujire wa Allah madaukakin sarki. Ana nuna min lokaci yayi, anan za mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka faɗi na kuskure, na tuntuɓan harshe, na ƙarancin ilimi, Allah ya gafarta mana, ya ƙara mana fahimta da mu da ku gaba ɗaya. A duba inda tambaya. Na'am, to babu. To Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.